Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbacin cewa zai ɗaukaka ƙara bisa shari'ar da aka yanke mai a kotun ɗaukaka ƙara, wadda ya ayyana shari'ar a matsayin rashin adalci. Duba da yadda ya ce kamar yadda aka mai rashin adalci a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano, haka ma aka mai rashin adalci a kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayya Abuja, inda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙalubalanci yadda aka gudanar da shari'ar. Ya ce ko da matsayinsa na wanda bai san yadda ake gudanar da shari'a ba, amma samsam shari'ar da ake yi ba a kanta ake gudanar da hukunci ba. Na haka gwamnan jihar Kano ya ce yana sauran dama, domin kuwa zai ɗauka ƙara zuwa kotun Supreme Court domin tabbatar da nasararsa. Gwamnan jihar Kano yana wannan jawabi ne yayin haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano, yadda al'ummar jihar Kano suka nuna dattako da kuma kishin addinin Musulunci. Ya ce bai goyi bayan dan mutum yana ƙaunarsa ba ya fito ya zanga-zanga ko kuma ya fito ya tashin hankali a faɗin jihar, domin kuwa jihar Kano jihar mu ce, sannan kuma a nan aka haife mu, kuma ba mu da inda ya fita. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka gudanar da shari'arsa bayan kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da ƙuri'u kimanin ƙuri'u 165,000 cikin ƙuri'unsa da kotun tribunal ta kwashe. Kana daga bisani kuma kotun ta rasa da me za ta yanke hukunci, kuma ta yanke hukunci da cewar shi ba ɗan jam'iyya ba ne. Sai dai wannan hukunci bai yi wa gwamnan jihar Kano da kuma 'ya'yan jam'iyyar NNPP daɗi ba, da kuma dukkanin wasu magoya bayan gwamnan jihar Kano a faɗin jihar, hukuncin bai yi musu daɗi ba. Don haka al'umma suke ganin samsam Najeriya ba ta ɗau siti ba, kuma an riga an danƙa hukunci a hannun 'yan siyasar mulkin mallaka. Don haka ake ganin cewa lallai wajibi ne gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar ya je ya tabbatar da wannan nasara domin tabbatar da cewa shi ɗan jam'iyya ne. Domin kuwa gwamnan jihar Kano ya shiga jam'iyyar NNPP ne tun kafin wata 11 zaɓe, don haka babu dalilin da za a ce shi ba ɗan jam'iyya ba ne. Sai dai yanzu wannan ƙalubale ya rage wa jam'iyyar NNPP da kuma tabbatar da cewa sun tabbatar da kuma tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ɗanta ne. Al'umma da dama sun cika da mamaki duba da yadda kotun ta yanke hukuncin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan abu samsam bai yi wa al'ummar jihar Kano daɗi ba, inda wasu da dama suke ganin cewa an zo ƙadamin da ya kamata ma a ce an daina zaɓe, domin kuwa idan mutane sun zaɓi abin da ya kasance shine ra'ayinsu, ba lallai ba ne a tabbatar musu da nasarar su, duba da yadda wasu suke ganin cewa jihar Kano ta riga ta ɗau seti. Akwai abubuwa da aka daina, musamman ma aka duba harkar ƙwacen waya da sauran al'amura da suka addabi al'ummar jihar Kano. Zuwan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf an magance waɗancan matsaloli. Waɗansu suna ganin cewa lallai ƙiyayyar da ake nuna wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai gidansa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kai intaha. Don haka kuma ake ganin cewa lallai fa wannan abu ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin kuwa idan aka tafi haka za a zo matakin da idan mutum bai yi abin da dace ba, kawai mutum zai ce zai sauke shi ba tare da ya yi tuntuɓi hukumomi da kuma dokoki ba. Domin kuwa kawo yanzu tuni al'umma da dama da kuma manya-manyan shugabanni a Najeriya sun raina doka, domin kuwa suna ganin dokar a hannunsu take, duk yanda suka so za su yi da ita, kamar yadda aka yi wa gwamnan jihar Kano, gwamna ɗaya tilo na jam'iyyar NNPP a faɗin Najeriya. Gwamna ɗaya tilo na jam'iyyar NNPP a faɗin Najeriya, wanda tuni aka mai rubdugu, aka mai taron dangi wajen tabbatar da an tsige shi a kujerar tasa. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana ganin cewa kin amincewa da mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da aiki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne ya jawo mai dukkanin wasu matsaloli. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan influence ne na shugaban ƙasa da kuma wasu muƙarraban gwamnati, wanda ake ganin cewa lallai za su taka rawar gani wajen tabbatar da an ƙwace kujerar gwamnan jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai tuni wasu al'umma a faɗin jihar Kano tuni suka dawo daga rakiyar tsohon ɗan takarar gwamnan, shugaban ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.